Cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta yi zawarcin ɗan wasa Rodri a shekarar 2026 idan ɗan wasan ya murmure sosai kuma ya dawo da mafi kyawun aikinsa bayan raunin da ya samu tare da yin doguwar jinya. Kwantiragin Rodri a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City zai ƙare ne a shekarar 2027, kamar yadda jaridar COPE ta bayyana. A nan kuma, a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kasa yin rajistar ɗan wasa Marcus Rashford saboda matsalar albashi. An bayyana cewa kulob ɗin na Catalan yana ƙoƙarin magance matsalar hakan cikin gaggawa domin samun sarari ga yin rajistar Rashford. Da alama an bayyana cewa wasu 'yan wasa za su buƙaci a siyar da su ko kuma a bada aransu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Barcelona tana sa ran za ta iya yi wa ɗan wasa Marcus Rashford rajista a cikin 'yan wasanta nan kusa kaɗan. An bayyana cewa ɗan wasa Victor Gyökeres da wakilinsa kawai suna son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne. An bayyana cewa Manchester United bata tura tayin neman siyan ɗan wasa Gyökeres ba, duk da wasu labarai sun alakanta ƙungiyar ta Red Devils da neman ɗan wasan gaban, saboda ɗan wasa Victor yana son ya koma Arsenal ne kawai. An bayyana cewa masu shiga tsakani a yarjejeniyar sun baiwa ƙungiyoyin Amurka da Saudi Arabia damar shiga yarjejeniyar siyan ɗan wasan, amma Gyökeres ya dage akan matsayinsa na son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Tattaunawa tsakanin Sporting Lisbon da Arsenal akan ƙarin kuɗi yanzu tana ci gaba da gudanuwa, yayin da ɗan wasa Gyökeres yake son a mutunta yarjejeniyarsa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Enzo Fernandez, wanda ya lashe gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 da ƙasar Argentina, kuma lashe gasar cin kofin duniya ta ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta shekarar 2025 da Chelsea. Sai dai wani labari ya tabbatar da cewa Chelsea tana la'akari da Enzo Fernandez a matsayin ɗan wasan da ba za ta iya siyarwa ba a wannan lokacin. Real Madrid na kallon Enzo a matsayin zaɓi na dogon lokaci domin taka rawar gani a tsakiyar ƙungiyarta. Sai dai an bayyana cewa Chelsea ba za ma ta duba ko da ta yin fan miliyan 150 ba domin ta amince ta siyar da ɗan wasa Enzo Fernandez. An tabbatar da cewa ɗan wasan gaba Victor Osimhen na shirin sanya hannu akan kwantiragi har zuwa shekarar 2029 tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na Najeriya zai zama ɗan wasa mafi yawan albashi a tarihin ƙwallon ƙafa ƙasar Turkiyya.